Babbar magana: Babiyana ta bankaɗo asirin Sahir, shiryawar Gfresh da Sayyada akwai lauje cikin naɗi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu muka hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update. A halin yanzu ta riga da ta bankaɗo asirin Sahir, fitaccen ɗan masana'antar Kannywood ɗin nan, wanda aka fi sani da Malam Ali na cikin kwana 90. To a halin yanzu fa ta riga da ta bankaɗo sirrinsa, ashe sai da ya auri mata bakwai kafin ya auri wannan matar tasa da suke tare. To a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo da Babiyana ta saki ɗazu da safe, inda a fanni guda kuma mutane suna ganin tamkar cewar faifan bidiyon tsaraicin Babiyana da ya fito zai hana ta yin magana a masana'antar TikTok. To amma sai gashi ta fito kwatsam, ta fito inda ta bankaɗo sirrukan Sahir. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa min da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga faifan bidiyon sai ku gane idan ku.
Assalamu alaikum, Sahir Abdul Sahir, wannan bidiyon yau naka ne. Na ga ni ban magani ba sai recently an ce ka rantse da Alkur'ani akan ni na maka sharri or something like that. Ni ban taba maka sharri ba. Case ne da ya faru na mata da ka aura guda shida. I will stitch the video and then I have another evidence. I will play it for you guys. Ni kun san ni menene matsala na? I can never be a hypocrite. Sahir, in kana so ka yi faɗa da ni, ka fito free parlour, free parlour ka yi faɗa da ni. Stop going on the ground. Ka gane, kana going underground, kana wasu abubuwan da ba su kenan ba, duka na sani and I'm keeping quiet for peace to reign. Tunda ba ku so in yi shiru, I'll be playing duk wani abun da ya faru with full proof and evidence as a queen of update da nake. Yawwa. Ban taɓa cutar da kai ba, ko lokacin da aka yi abu, I will stitch the video, na ɗauko ka na ce ka zo, na kira sauran duka suka zo suka yi testifying a kanka, kuma baka Musa ba, ka mai da abun wasa. Why would it be saboda wani abu ya same ni na jarabawa, kowane mai dogon baki zai fito ya ce ai na mai, ai na mai, ai na mai, ai na mai? To yanzu mutanen gari, ai ku ba mahaukata ba ne, kuna da hankali. In su mahaukata ne, ku kuna da hankali. Zan muku playing voice, zan sa muku video, sai ku yi alƙalanci. Shin ni na ce yana da mata shida, ko kuma matan ne suka zo suka ce su ya aure su, su mata shida? Mun bidiyo ba wai na cuce shi.
Ban duba ba, ban lura ba.
Ya yi bidiyo.
Wallahi.
Wai ni na cuce shi, na zalunce shi akan abin da ya faru kaza kaza.
Ban duba ba.
Na ce to ai ni duk abin da ya faru ke fanti shaida ce. Even though ba zan so ki fito media.
To ai abin da ya faru ke kawo miki aka yi ai.
Kawo.
Ko abin da ya faru ma in dai za a miki adalci, ai ka miki aka yi. Wani abu da ya faru gidan ki aka za ka sami ke ki san da zance ba.
Yawwa, kuma iya adalci na yi. Iya adalci na yi, na ɗauko ki, na ɗauko sauran matan wurin guda shida ko bakwai da suka zo, kowanne ya yi testifying, har kuka fara faɗa da wasu. An yi haka ko ba a yi haka ba? Sister na na gefe na.
An yi mana to me maganan wani zalunci?
Yawwa, to ya yi bidiyo saboda wani abu yana damuna recently, ya yi wani bidiyo.
Eh, na ga
Baran ɗan yi muku playing sauran.
Fara maganan kan ni a yanda ma zancen yanzu wanda ya fara cillo mishi bidiyo lokacin da kin san ai aka yi wannan rigima. Kin san mutum asirin shi ce tono, babu abun da ba zai ba. Sannan kuma akwai munafukai da kika sani akan TikTok. Wasu suka fara ce mishi ai suna da bidiyo. Kin gane, suka fara kwatanta masa bidiyon, suna da bidiyo daga sauka.
A taƙaice dai Sahir shi ya je ya farautar bidiyo na.
Ko aka farauto aka kawo masa, kin san mutane yanzu sometimes akan TikTok idan aka ga kuna kun bata da mutane, saboda ni na gani in na nuna miki DM ɗin kin sha kamata lokacin da aka yi wannan ɗan case wani haka kawai kina zana sai ki ji a fara ce ai sai an yi kaza, ai na san kazan shi. Kin fahimci irin wannan abu, amma shi yanzu ba zai dubi
Haka suke, haka suke, munafukai ne ai. In faɗa ya faru sai su zo.
Shi bai san da shi ya zai iya san da bidiyon ki? Ina zuwa, misali, ya zai iya san da bidiyon ki sake bata wanda kuka yi da shi a kan ɗan TikTok, tsabaragen munafurcin su a guri akwai wanda shi ne.
Ke ce miki ke kina iskanci ko kuma kina wani abu, bai san ki ba, ta yaya zai ganin cewa ina zai samu bidiyon ki?
Tun da ke kin sani Fanti, ni ba wanda zai ce yau na kira na ce haɗa ni da namiji, ko kuma na kirawo na ce runs. Ni runs entirely, ke kin sani neman na kaina nake, runs baya gabana. Ba wai kuma wai dan na fi ƙarfi in yi ba ne, a'a Fanti, kowa da yanayin rayuwarsa. Ni ban Yawwa, ni ba zan zagi wai wani yana runs ko wani abu ba, amma duk abin da kika san na fito na faɗa, ina yin shi ne da hujja Fanti.
Kowa da yanayin yanda
Ina yin shi ne da hujja, amma sai a dinga juya min zance ana cewa ni ina kawo update ɗin mutane. Dan Allah, ba ƙara aka kawo min ba, kina live ɗin. Duk abin da na faɗa a kanka ba ni na faɗa ba, matan nan su suka yi maka. Gidana kawai sun ari page ina ne suka yi magana. So in kana so ka yi, ka daina going underground. Duk abin da ka san kana min na sani. Ba na so in fito ina magana saboda shiruna ba shiruna shine alheri. I have full proof, ina da proof da komai. Yauwa. Ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ya san yana cikin wannan entanglement ɗin da haka, ɗaya bayan ɗaya ku jira zuwa na. Yauwa, ban san munafurci.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine shiryawar Sadiya Haruna da G-Fresh akwai lauje cikin naɗi. Bayan da a halin yanzu fa kowa yake ta ganin tamkar cewar fa wannan shiryawa ta Sayyada Sadiya Haruna da kuma G-Fresh akwai lauje cikin naɗi. Bayan da muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Daddy Lola Fire On. A halin yanzu fa ya fito inda ya bankaɗo wasu surruka akan Sayyada Sadiya Haruna da kuma G-Fresh. Inda dama ake ganin tamkar cewar fa wannan shiryawa tasu akwai lauje cikin naɗi. To ku biyo mu sai ku ji gundarin abin. To da fari dai fa shiryawar G-Fresh Kano State Material tare da Sayyada Sadiya Haruna ya ba wa kowa mamaki a masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu fa dama kowa ya riga da ya san a kwanakin baya sun yi faɗa, to a halin yanzu fa sun ƙara shiryawa. Bayan da G-Fresh ya sassaɓa wa matarsa haɗe da zagi da duka. To a halin yanzu fa to sun riga da sun ƙara jonewa da Sayyada Sadiya Haruna da kuma G-Fresh. Inda Sayyada Sadiya Haruna ta kama wa G-Fresh Kano State Material Hotel da zai zauna a jihar Kano. To a halin yanzu fa ni kaina wannan faɗa nasu ina ganin tamkar cewar fa ko shaiɗan ba zai iya raba su ba. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku faifan bidiyon Daddy Lola ku gane idan ku. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe. Kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga faifan bidiyon sai ku gane idan ku.
Ina mamakin da 'yan arewa suke inda ba su da ilimi da tunani. Kullum mutanen su dinga zuwa muku back and forth, yau su ce wannan, gobe su je wancan, yau su ce ba sa tare, gobe su koma suna tare. Duk drama ne. Baran gaya muku da an yi broke ne. Kun san, baran gaya muku na abin TikTok yake yi. Kun san idan mutum yana trending, yana samun mutane, wasu suna tausaya masa, wasu dinga ba shi kuɗi haka. Dan Allah, dan annabi, Allah ka je ka dage ka nemi sana'a. Ka dage ka jajirce ka nemi sana'a. Shi ne mafi muhimmanci a gare ka. Wannan duk rashin sana'a ke ja maka wannan abubuwan saboda you're busy. Yanzu kaga TikTok queue ya yake bani wani lokaci, saboda ni na san ni mai yawon neman dankali ne in sayar. Wallahi ni mai yawon neman na kaina ne. Har yanzu dai Allah bai bani arzikin da nake muradi a rayuwana ba, amma ko ban taba zama reluctant ba. Duk wanda ya san na wannan manhajan an san lokacin da nake zuwa kauye ina awu. Har yanzu ma ina zuwa kasuwannin ƙauye saboda wasu abubuwa da yanzu medium wani lokaci sai gama ka gaji. In dai kana nema na kanka, wallahi tallahi gajiya ma bai barin ka zo ka tsaya kana throwing tantrums a social media. Duk wannan abu a an rabu ai ne, duk drama ne, duk film ne. Wai yaushe arewa za su waye da irin wayannan abubuwan? Wani lokaci idan wayannan mutane suna abu, ya kamata ku dinga kau da kai. Inda kuke ba su attention ne, kuke damuwa da lamarin su, shi sa suke ta ƙara yi, su ƙara yi, su ƙara yi, su ƙara yi, su ƙara yi. Wai ba namiji ba ne Allah ya halice ka kan? Ina namiji ne kai. Ka ce sana'a ne, shi ne life din da kake da sana'a ne. To yanzu ba a samun gift kenan da za a canja shi ya koma kuɗaɗe. An nemo wani hanyar da za a zo a sake confusing ɗinku. Ko kuma irin kullum ana misleading ɗinku. Mutumin da bai da muhimmanci, bai san darajar kansa, bai san darajar iyayensa, bai san ba addini yake koyarwa fa kullum. Sai dai badala da iskanci a doron kasa. Amma nan shi kuke supporting kullum kullum. Wallahi tallahi ba hai haba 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 haba. Gaskiya arewa kuna bani mamaki sosai. In an ce kuna aiki da jahilci, ku ce ku masu ilimi ne. In an taɓa ku ce ku addini.
To addinin karan kanta yana buƙatar ilimi, saboda inda ya kai mai addini ba za ka dinga bi mai wayannan mutanen ba. Ba na kallon bidiyon wayannan mutanen, na rantse da girman Allah, sai dai ku ne da kuke irin magana a kansu, ku ne nake dan tsaya ma saurara ko za ku yi maganar hankali. Sun ga duk kuna wawanci, ku zama mahaukata. Mutane biyu mahaukata sun haukatar da ku, ku ɗauka ma kanku laifi, ku ɗauka ma kanku zunubi. Kullum kuna kan back and forth akan abin da bai dace ba. What nonsense is this? Kai, tun da Allah ya kaka zindikin ƙato namiji ne kai, ka bar bleaching ka koma sana'a. Haba, enough is enough.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu Babiyana Queen of Update ta bankaɗo sirrukan Sahir, inda a halin yanzu fa kowa hankalinsa ya koma kansa. Inda ake ta ganin tamkar cewa fa Sahir shi ma mugun mayaudari ne tamkar G-Fresh Kano State Material, domin kuwa ya aure kala-kala har kala bakwai. Sannan kuma wannan mata tasa ta yanzu ita ce ta takwas, cewar Babiyana. Sannan kun ga yadda Daddy Lola Queen of Update ya bankaɗo sirrukan Sayyada Sadiya Haruna da G-Fresh, inda ake ganin tamkar cewar fa wannan shiryawa tasu akwai lauje cikin naɗi, domin kuwa ni kaina na san wannan shiri ne na Sayyada Sadiya Haruna, domin kuwa ta ƙara komawa wajen bokan nan nata, ya ƙara bata asiri, kuma ta zo ta asirce G-Fresh. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.